Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran dare, farko ga kanan su. Majalisar Dattawa a Najeriya ta ce mambobin sabuwar ƙungiyar Lakurawa na ci gaba da bazuwa a jihohin Sokoto, Kebbi, Kaduna da Naija. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta buƙaci a fara ilmantar da al'umma yadda za su kare kansu daga hare-hare. Mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu uku suka jikata a sakamakon hatsaniya da ta faru tsakanin 'yan sanda da wani soja. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta kama wani wanda yake yin safarar makamai daga ƙasar Algeria zuwa jihar. Yayin da wasu da ake zargi 'yan bindiga ne suka shiga wani ƙauye a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda har suka kashe mutane biyar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Laraba 18 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 20 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Dattawa a Najeriya ta nuna damuwarta kan ci gaba da yaduwar mambobin sabuwar ƙungiyar Lakurawa a jihohin Najeriya. Majalisar ta ce 'yan ƙungiyar na ci gaba da mamaye jihohin Sokoto, Kebbi, Kaduna da wasu yankunan arewa maso yamma yayin da suke sake bazuwa a jihar Neja da ke arewa ta tsakiya. A cewar majalisar, 'yan ƙungiyar sun fito ne daga ƙasashen Mali da Burkina Faso. Majalisar ta kuma yaba wa jami'an soji kan matakin gaggawa da suka ɗauka a kan lamarin. Majalisar ta kuma buƙaci jami'an soji da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da al'umma da sauran jami'an tsaro domin cimma nasara. Yayin da suka kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi gaggawar kai ɗaukin ga mutanen da lamarin ya shafa tare da kai musu kayan rage raɗaɗi. Haka kuma ta yi shiru na minti guda domin alhinin abin da ke faruwa na ɓullar sabuwar ƙungiyar Lakurawa a jihohin. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta ce wato ya zama wajibi a ilmantar da al'umma yankin yadda za su fara kare kansu daga har-hare. Wannan na daga cikin jawabin shugaban majalisar zartarwa a ƙungiyar Mamman Mike Osman San. A cewar shugaban, kisa da garkuwa da mutane da ake yi a yankin Arewa na neman zama ruwan dare wanda hakan ya wato hakan babbar illa ce ga yankin. Ya ƙara da cewa matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a Arewa matsala ce ta ƙasa da ta ke buƙatar ɗaukin gaggawa daga gwamnati. Shugaban ya ci gaba da cewa ta'azzarar da matsalar ke ci gaba da yi a yankunan akwai buƙatar shugabanni da masu ruwa da tsaki da 'yan ƙasa a haɗa kai waje guda domin tunkara tare da magance matsalar. Daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka har da koyar da ilimin kare kai daga hare-haren ta'addanci domin tsare rayuwar al'umma tare da rage afkuwar hakan a nan gaba. Magidancin da ya yi ƙarar kwamishinan jihar Jigawa kan keɓancewa da matarsa ya yi watsi da hukuncin kotun da ta yanke a Kano. Nasiru Buba ya nuna rashin gamsuwa da hukuncin kotun kamar yadda ya yi wa manema labarai bayani. Babbar kotun shari'ar Musulunci da ke Kano ce ta fara sauraron karar wadda ya shigar gabanta inda yake kalubalantar kwamishinan ayyuka na musamman Awwal Allah da Sankara da keɓancewa da matarsa. Sai dai kotun ta ce bayan binciken da jami'an 'yan sanda suka yi sun gano babu wata hujja akan haka. Sannan wanda ya shigar da karar Nasiru Buba da lauyansa ba su gabatarwa da kotu wata hujja ko shaida kwakwara akan hakan ba. A sakamakon haka kotu ta wanke wanda ake zargin tare da korar karar. Da yake bayani bayan yanke hukuncin, lauyansa Rabi'u Sidi ya ce ba su da masaniya dangane da zaman kotun da aka yi a ranar Litinin.
amma za su zauna tare da ganin matakin da za su ɗauka a nan gaba. Wasu rahotanni da ke nuni da cewar jami'an 'yan sanda sun kama magidancin da ya shigar da ƙarar. Bayan hukuncin ne kuma gwamnatin jihar Jigawa ta mayarwa da kwamishinan mukaminsa wanda aka dakatar da shi a baya domin baiwa hukumar cikakkiyar damar yin bincike a kansa. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya musanta zargin da wasu 'yan Najeriya ke yi kan cewar sarakunan gargajiya na tsoron gwamnonin jihohinsu. Sarkin ya ce sarakuna na shugabantar ƙasa tun kafin Najeriya ta samu 'yancin kanta. Ya ƙara da cewa sarakuna sun fi gwamnoni sani da kuma fahimtar ƙasa fiye da gwamnonin. Sarkin na wannan jawabi ne a wajen taron da ya halarta na ƙungiyar ci gaban matasan arewacin Najeriya wanda aka yi a Abuja jiya Talata. Tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu ya zargi sarakuna da tsoron gwamnoni a yanzu. Sai dai sarkin musulmin ya mayar masa da martani kan cewar babu wani sarki da yake tsoron wani gwamna, illa jan mutuncin su da kuma girman su tare da girmama gwamnonin a matsayinsu na shugabanni. A cewar sarkin musulmi, ba su karaya ba kuma sun yi da wato sauyi da aka samu sun karɓa da kaddara. Ya ce sarakuna na mulki tun kafin shekarar 1914 zuwa 1960 da aka baiwa Najeriya 'yancin kai. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, wanda agogonmu ke nuni da cewar ƙarfe 8 da mintuna 37 na dare. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Dabai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Yarima Vegetable Oil.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt din shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, oh, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate. Dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransa da ƙurin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantunan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 40 na dare agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Helikwatar tsaro a Najeriya ta ce an hallaka jami'inta soja guda biyar yayin da suka hallaka 'yan bindiga, wato mayaƙan Boko Haram 30 a wani harin kwanton bauna da mayaƙan Boko Haram suka kai musu a jihar Borno. Mai magana da yawun helikwatar Edward Buba shine ya bayyana haka wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa. Sanarwar ta ce an rasa jami'an soja huɗu, sannan an jikkata 10 baya ga biyar da aka hallaka. Sai dai suna wato su ma jami'an sojin sun hallaka mayaƙan su 30. An ci ƙarfin mayaƙan ne bayan da suka samu ɗauki daga jami'an sojin sama, amma an lalata wa sojin wasu kayan aiki. Lamarin ya faru a yankin Kureto da ke ƙaramar hukumar Gubio a jihar Borno jiya Talata. Wata majiya daban ta ce an hallaka jami'an soja guda 18, an kuma jirkata da dama daga jami'an sojin a wani hari da aka taɓa kaiwa wajen a ranar 16 ga watan Agusta da ya gabata. Halin da mayaƙan ke kai wato harin da mayaƙan ke kaiwa wajen da nufin hana ci gaban girke jami'an tsaro na musamman a wajen. Sai dai tuni aka ci gaba da aiki wajen ganin an ci gaba da kai kayan aiki wurin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun shiga ƙauyen da yau tare da hallaka mutane biyar. Da yau dai na ƙarƙashin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun shiga a daren Lahadi wayewar Talata, sannan suka ƙone shaguna da gidaje masu yawa. Mazauna ƙauyen sun shiga firgici bayan da 'yan bindigan suka shafe fiye da awanni 7 suna aika-aikar. Sai dai da bisani ƙungiyar sa kai da bijilanti sun kai ɗauki wanda suka shafe tsawon sa'a guda suna musayar wuta kafin daga bisani 'yan bindigan su tafi. Wasu bayanai sun ce 'yan bindigan sun kai hari wani ƙauye kafin ƙauyen da yau. A cewar wani mazaunin ƙauyen, ya ce babu su da nisa da garin Ƙauran Namoda kuma akwai jami'an soja a can. Jami'an tsaro da gwamnati ba su ce komai a kan lamarin ba. A wani labarin kuma daga jihar Zamfara, rundunar 'yan sanda a jihar ta yi holan masu laifi daban-daban, daga ciki har da masu kaiwa 'yan bindiga bayanai, wato makamai. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Muhammad Dalijan ne ya holan masu laifin a helikwatar 'yan sanda da ke Gusau, babban birnin jihar. Ya ce an kama masu kaiwa wato wani mai kaiwa 'yan bindiga makamai yayin da yake kan hanya domin kai musu makaman. A cewar kwamishinan, wanda aka kama ɗauke da makaman na kan hanyarsa ne ta zuwa kaiwa 'yan bindiga makaman ne bayan ɗaukowa daga ƙasar Algeria ya ratso ta jamhuriyar Nijar. Sannan akwai wani da aka kama wanda ke ƙera bindiga daga jihar Filato. Haka zalika an samu bindigu ƙirar AK-47 guda huɗu a cikin wani buhun shinkafa da ya ɓoye a ciki. Ya ce bayan kama shi sun je har gidan da suke ƙera bindigun a jihar Filato, wanda suka gano gidan na ƙarƙashin ƙasa. Adadin makaman da aka yi holansu akwai bindigu ƙirar AK-47 guda 19 da harsashi mai rai guda wato da mai rai da kuɗi da ya kai naira miliyan 2.5, sai wayoyin hannu da tabar wiwi. Kwamishinan ya ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a jihar tare da buƙatar bayanai daga al'umma akan dukkanin wani abu da ba su gamsu da shi ba. Wani mutum guda ya rasa ransa yayin da wasu uku suka jikkata sakamakon arangama tsakanin jami'an soja da 'yan sanda a jihar Ebonyi. Lamarin ya faru a yau Laraba a Ogwachara yayin da 'yan sanda ke aikin bincike a wani shingen bincike da suka saka. Wanda lamarin ya faru akan idonsa ya ce sojan ya ƙi amincewa a bincike shi yayin da suka kama wato su kuma 'yan sandan suka matsa sai sun bincike shi. A cewar wato shaidar, an harbe mutum guda da ke tsaye a wajen yana kallo yayin da wasu uku suka jikkata. Kwamishinar 'yan sanda a jihar Ebonyi ta tabbatar da faruwar lamarin. Ta ce sojan da kuma 'yan sandan da lamarin ya faru na tsare a wajensu kuma suna ci gaba da bincike. Ta ƙara da cewa jami'an na aikin duba ababen hawa a titi, sai dai sojan ya ƙi tsayawa a duba shi. A sakamakon haka ne kuma suka fara zage-zage, ana tsaka da haka ne kuma harsashi ya fita wanda ya yi silar hallaka ɗan kallo guda da kuma jikkata wasu uku. A cewar ta, waɗanda suka ji raunin suna asibiti domin kula da lafiyarsu yayin da aka tabbatar da mutuwar guda. Kwamishinar ta tabbatar da cewar mutumin soja ne kuma dukkaninsu suna tsare a wajensu domin zurfafa bincike.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wannan lokaci, inda agogon muke nuni da ƙarfe 8:46 agogon lakin labarai namu. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, suna na Abubakar Murtala Ibrahim na karanto nake cewa mu kwana lafiya.